19 ko 20 ne, 20 ga watan Zulqa'ada, hijira shekara 1442, ya yi daidai da na 30 ga watan Juni, miladiya haihuwar Annabi Isa da Maryam Musa alaihi salatu wassalam, shekara 2021. Yan uwa 'yan Najeriya, musamman musulmi maza da mata, a madadin wannan ƙungiya ta mu ta tarayyar Najeriya ga baki ɗaya mai albarka, Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, muna kira da kuma roƙo kamar yadda shari'a ta amince kuma ta yadda da nassosan Ƙur'ani da hadisai da ainihi hukunce-hukuncen fuqaha, cewa idan mutane suka yanka dabbar su ta layya, to musulunci ya hore su da yin sadaka da wayannan fatu da aka yi layya da su. Don haka muna roƙon 'yan uwa manya da mabiya, har da waɗanda suke iya yanka raƙumai da shanu da kuma ƙananan dabbobi, kamar yadda aka saba kowace shekara muna tunatar da su hawa yau wannan shekara da su baiwa wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar da'awa, ƙungiyar ilm al'ilm wa ta'allum, ƙungiya da take neman ilimi da ilmantarwa ɓangaren manyan mutane da mata da yara, da ginin masallatai da islamiyoyi saboda Allah, da ciyar da marayu kowane lokaci da kowane yanayi, da kuma tallafa ma baƙi da gauraye da aurar da gauraye, da kuma tallafa ma wayanda suke da gutsararrun hannuwa da kuma ƙafafu da ainihin robobi na ƙafa roba ko hannun roba. Muna kira da sauran aikace-aikacenta duka. A dalilin wannan muke roƙon duk wanda Allah ya ba iko yi layya, to ya taimaka ma wannan ƙungiya ta kusa da shi, da ya ba shugaban agaji na wannan reshe da yake zaune, ya baiwa fata da ya yanka ko ta iyalin shi sarka saboda Allah ga wannan ƙungiya, domin ci gaba da waɗannan aikace-aikace da ma waɗanda ba mu samu dama mun faɗa ba, irin hidima alhazai a lokacin da ake tafiya aikin haji da kuma lokacin annoba idan ta ɓarke, 'yan agaji suna zuwa su ba da gudunmuwa. Duk da irin waɗannan abubuwa na sadakokinku na fata da sauransu ake amfani da shi. Muna fata Allah ya ba ku ikon ba wannan ƙungiya mai jagoranci ƙarƙashin a Sheikh a Dr. Imam Abdullahi Balalau, wanda ƙarƙashin Sakatare General Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe, da sauran caucus ko council na wannan majalisa. Muna roƙonku da wannan tallafi saboda Allah. Allah ya yassare maku abin da za ku yanka, kuma ya ba ku dama na baiwa wannan ƙungiya sadakan fatu. An yi senta-senta kowace jiha, kowace ƙananan hukumomi da kuma gundumomi, ta yadda za a karɓi wa'annan fatu ta hannun 'yan agaji domin a tabbatar da ba a salwantar da sadakan ku ba, an ba da ita kamar yadda tsarin Alkur'ani ya ce, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Duk wanda ya ba da kyautar hasana ɗaya yana da lada 10 kamanta. Hakanan kuma idan ya ba da ainihi abin fi sabilillah, kamar yadda tsarin aikace-aikacen ƙungiyar na yana da alaƙa da fi sabilillah. Allah yana cewa masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Muna roƙon Allah ya ba ku ikon taimakawa, kuma Allah ya sa albarka gare ku, ya sa albarka ga dukiyanku, ya kuma wasa a arzikinku da abincinku da suturanku, ya shirya muku da iyalanku da zuri'anku. Wallahu a'lam. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.